والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
راضية مرضية.
A ‘yan uwa musulmi, kama yanda aka gabatar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana shigowa wannan gari Kumasi, daga cikin wato garuruwa masu tsohon tarihi a nan cikin ƙasar Ghana, kuma gari da yake cike da 'yan uwanmu musulmi ƙabilu daban-daban, duka muna ƙaunar su saboda Allah, saboda 'yan uwantaka ta addini da 'yan uwantaka ta imani da ta haɗa mu da kuma 'yan uwantaka ta maƙotaka. To gaskiya mun yi farin ciki da shigowa wannan gari, kuma mutanen Ghana kama yadda suka saba sun karrama mu sosai, kama yadda suka saba kowane lokaci muka zo muna fuskantar karramawa mai girma. To Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. A kai tsaye, ‘yan uwa musulmi, an riga an sanar cewa wannan karatu da za mu gabatar da shi ƙarƙashin wannan topic, turuqut talaqqi anin nabi sallallahu alaihi wasallama. A matsayinmu na musulmi ya kamata a ce mu tattauna kan wannan topic mai mahimmancin gaske. Wai ta wacce hanya ne ake bi ake ciro magana daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Lallai duk maganar da ta fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbata, wannan ta zama addini, ana dogaro da ita wajen bautar Allah subhanahu wata'ala, ana dogara da ita wajen ɗaukan duk wani hukunci na shari'ar musulunci. To ya kamata a ce wato musulmi sun gane mahimmancin wannan topic da ake tattaunawa, don kowa ya ba da hankalinsa ya nutsu cewa ba magana ce ta cewa mu 'yan ɓangare kaza, mu 'yan ɓangare kaza ba ne. A'a, a har kullum mutum ya zama mai hankali, ka zama mai hankali, ka jira ka ji abin da za ka saurara na ilimi da ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai. Ku duba ku ga waɗannan littattafai tun daga Najeriya, ina ba ta muna fahimta, wasu kuma daga nan abin nan Accra. Duka mun kwaso wannan ne saboda mutunta ku da girmama ku, saboda mutunta mutum ba shi dalili, wannan mutunta mutum ne. Lokacin da ka ba wa mutane hujja, ka ba su dalili, wannan yana nuna kana mutunta su kuma ka san kimar shi mutum da kake magana da shi, dan uwanka musulmi. A ta wacce hanya ake iya ciro magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To wannan shine topic din namu. To amma za mu biyo wa topic din ta wani salo wanda zai mana sauƙi kuma ya mana daɗi, yadda za mu ratsa topic ɗin cikin sauƙi kuma mu gama insha Allah ta'ala. Salon shine tambayoyi ne da mu guda shida. Za mu faɗi tambayoyin sannan sai mu amsa. Kowace tambaya in muka karanta ta sai mu tsaya mu amsa ta yanda ya kamata. Idan aka gamsu da amsar da muka bayar sai mu yi gaba. Abin da za mu yi kenan insha Allah ta'ala. A tambaya ta farko shine ru'yatuhu yaqazatan la manaman. ‘Yan uwa musulmi, wai da gaske ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ido da ido, ba a bacci ba, ido da ido ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama har kuma ka karɓi wani abu na addini daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin da ba a rawaito shi ta fuskar ruwaya ba, ta fuskar ruwaya ba a rawaito ba, amma ido da ido sai ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka karɓi wani abu na addini a wajensa.
Me hukuncin wannan maganar? Idan wani ya zo ya ce mana yau ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka ce a ina? Ya ce a Kumasi, ko muka ce a ina? Ya ce a Accra, ko muka ce a ina? Ya ce a Najeriya, ko muka ce a ina? Ya ce a Kano. Wannan magana za mu iya karɓarta? Za mu iya gazgata shi? A addininmu na musulunci dalilai sun nuna cewa ana iya ganin manzon Allah ido da ido har a karɓi wani abu na saƙo wanda da manzon Allah bai zo da shi ba, wato babu shi a Ƙur'ani ko a hadisi, amma na haɗu da manzon Allah ido da ido sallallahu alaihi wasallam sai in karɓa. Amsar wannan tambaya za mu bar wa babban malami Ibnu Hajar al-Asqalani. Bari mu bar wa Ibnu Hajar, shahararren malami ne amintacce. Ba zan karanta maganar Ibnu Taymiyya ko in karanta maganar wani malami wanda mai yiwuwa 'yan ɗariƙa ko 'yan Tijjaniya, in na ce wannan tambaya zan amsa ta da maganar Ibnu Taymiyya, mai yiwuwa 'yan Tijjaniya ba za su samu kwanciyar hankali ba, ko 'yan ɗariƙa ba za su samu nutsuwa sosai ba. Amma Ibnu Hajar, Abul Fadl Ahmad Ibnu Ali Ibnu Hajar al-Asqalani, wanda aka haife shi hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 752, ya bar duniya hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 773. Wannan amintaccen malami ne gaskiya, karɓaɓɓe sosai wajen kowane ɓangare. Kowa zaka je na cewa Ibnu Hajar al-Asqalani mai Bulugul Maram, duk masallaci zaka tarar ana karantar da littattafansa. Amintaccen malami ne. To da haka bari mu koma littafinsa Al-Fathul Bari Sharhu Sahih al-Bukhari, Fathul Bari Sharhu Sahih al-Bukhari. Bari mu karanta mu ji menene abin da wannan malami zai faɗa akan ita wannan tambaya, wacce amsa Ibnu Hajar zai bayar. Ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido ko kuma ya lamarin yake? To dukkaninmu mu tsaya akan masu neman gaskiya, bari mu ji abin da malamai za su faɗa. Idan malamai suka faɗa kuma shikenan, mu ce magana ta ƙare, saboda malamai sun yi bayani kuma sun kawo hujja. To wannan shine abin da ya kamata kuma shine abin da ya dace a koda yaushe. To a Fathul Bari din, shi a Fathul Bari din, mu duba shafi na 437, shafi na 437 a juz'i na 12, juz'i na 12, shafi na 437. A Ibnu Hajar zai ba mu amsa kan wannan tambaya ta mu. Ƴan uwa, kowa ya buɗe zuciyarsa, ya buɗe kunnensa, mu ji amsar da Ibnu Hajar zai ba mu akan wannan. Ba Ibnu Hajar shi kaɗai ba, Abu Hamidul Ghazali, Ibnu Hajar ya kawo maganarsa. Wai shi ma Ibnu Hajar bai wadata da nasa ra'ayin ko nasa bayanin ba, shi ma da ya nasa bayanin sai ya koma zuwa ga malaman da suka gabace shi, sai ya koma wajen su Abu Hamid al-Ghazali, ya koma wajen su Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, ya koma wajen su al-Qurtubi, shi ma ya ciro nasu ra'ayin, ya nuna cewa malamai duka suna kan ita wannan fahimta da muke magana. To yan musulmi, ku saurara ku ji. Yace wa naqala jama'atun min as-salihin annahum ra'aw an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil manam thumma ra'awhu ba'da dhalika fil yaqadha. Ibn Hajar ya ce a cikin Fathul Bari a wannan shafi da na ambata, ya ce akwai mutane da dama da aka samu suna raya cewa sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bacci, sannan kuma daga baya sun gan shi ido da ido. Kun gane jama'a? Sun gan shi a bacci kuma daga baya sun gan shi ido da ido. Wasa'aluhu an ashiya, suna raya cewa ma da suka haɗu da manzon Allah ido da ido, ƙuru-ƙuru, ba a bacci ba, sun tambaye shi kan wasu abubuwa, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su amsa. Kanu minha mutakhawifina fa arshadahum ila tariqi tafrijiha. Wani abu suna cikin wani tsanani ko wani tashin hankali, su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu ga yanda za a yi. Faja al'amru kadhalika, kuma al'amarin ya tabbata yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu.
Ibn Hajar ya ce an samu wannan magana daga wajen mutane da yawa. Allah ya sa kuna tare da ni, jama'a. To yanzu yaya za a yi kenan? Mutane da dama sun ce wai sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido, ya qazatan lama naman, kuma har sun yi magana da manzon Allah, sun tattauna da shi, sun ji wani abu na zancensa ko sun karɓi wani hukunci daga wajensa. Sai Ibn Hajar ya ce qultu, ya ce ni Ibn Hajar nake cewa wa hadha mushkilun jiddan. Ibn Hajar ya ce wannan magana tasu magana ce mai haɗarin gaske, akwai matsaloli tare da wannan maganar. Wannan magana ta cewa ana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido, har ana karɓar wani abu na addini daga manzon Allah, kama yadda wannan ita ce aƙidar da aka gina ɗariƙar Tijaniya a kanta gaba ɗaya. Idan wannan aƙida ta tabbata, bari mu ji wajen Ibn Hajar. In Ibn Hajar ya tabbatar akwai ganin manzon Allah ido da ido, to nan Ibn Hajar ya tabbatar mana da aƙida da ɗariƙar Tijaniya kenan. Kun ga mu ma nan muka fito daga gidan rediyon nan sai mu wuce wajen babban shehi a nan garin, mu ma mu samu mu shiga idan ɗariƙar Tijaniya ta tabbata. Idan kuma Ibn Hajar ya rusa wannan aƙidar, to ina so 'yan ɗariƙar Tijaniya kada su ji haushi, su zama mutane masu buɗaɗɗiyar zuciya, masu neman gaskiya, waɗanda dama suna roƙon Allah ihdinas siratal mustaqim. Idan suka ga gaskiya ɗin su karɓe ta, su ajiye duk abin da ba daidai ba. Yau idan ka ji da kai misali baka sani ba, baka da ilimi, baka sani ba cewa ba a ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido a karɓi wani abu na ilimi a wajensa, baka da ilimi, baka san abin da malaman musulunci suka faɗa ba. Amma yau sai Allah ya kaddara, mai yiwuwa kana kwance ma a gidanka daga gidan rediyon nan, ka sa fulo ma ka tada kanka, ka ci ka ƙoshi, mai yiwuwa har ka sha shayi, ka shirya, ka yi wanka, sai ga ilimi Allah ya kawo maka cikin sauƙi. Ka ji abin da malaman musulunci suka faɗa kan wannan aƙida, cewa aƙida ce mummuna, muguwar aƙida ce wacce ta ci karo da addinin musulunci. Ƙarya ne malaman musulunci suka ƙaryata cewa ba a ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido a karɓi wani abu na addini a wajensa. Amma kada in yi gaggawa, ku biyo ni mu ji, mu biyo mu ma malam Ibnu Hajar, mu ji shi ma malaman da zai kawo waɗanda suka tabbatar da wannan aƙida. Ibnu Hajar ya ce wa hadha mushkilun jiddan. Ibnu Hajar ya ce wannan magana magana ce mai matsalolin gaske. In aka ce ana ganin manzon Allah ido da ido, to gaskiya abin da zai faru ma za ma a ƙaryata Annabi Muhammad ne, Za ma a ƙaryata musulunci ne, duk wanda yadda da wannan aƙidar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce law humila ala zahirihi, in muka ce wai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza, in muka ce wannan hadisin yana nufin in kai mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to za ku haɗu ƙuru-ƙuru ido da ido. In muka fassara hadisin a haka, Ibn Hajar ya ce mushkilun jiddan law humila ala zahirihi, akwai matsala gagaruma saboda akwai rusa musulunci gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Tabbatar da wannan aqidar zaka rusa musuluncin ma gaba ɗaya. Yace lakana, matsala ta farko da za ta faru, lakana haula'i sahabata, duk mutanen da suke cewa wai sun haɗu da manzon Allah ido da ido, ina fata muna fahimta, sun haɗu da shi a titi kaza, a layi kaza, a daidai ƙofar gidan wane, ko ƙarƙashin bishiya kaza, ko ƙarƙashin waye, duk mutanen da suke raya wannan maganar, lakana haula'i sahabatan, to da waɗannan duk sun zama sahabbai, sai zama zancen a zo ana cewa sahabban manzon Allah yanzu ga adadin su, ko a zo ana wallafa wasu littattafai a ce waɗannan littattafan za su yi magana kan sahabbai, ko a dinga cewa akwai sahabbai daban, sannan akwai tabi'ai, sannan akwai tabi'ut tabi'ina. Zancen a ɗauko aya a ce Allah ya ce lil fuqara'il muhajirina, kuma Allah ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Kuma Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah ya kasa mutane uku. Allah ya ce lil fuqara'il muhajirina, waɗannan sahabban manzon Allah mutanen Makka kenan. Kuma Allah ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min ba'dihim.
Ko min qablihim, haka ne? Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min ba'dihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Kuma a ƙarshe Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah ya kasa mutane gida uku. To wannan maganar ta Allah za ta tashi. Saboda zancen a zo a ce akwai sahabbai daban, har ma sahabban sun kasu biyu, akwai mutanen Makka, akwai mutanen Madina, wannan magana za ta tashi daga aiki. Saboda sahabbai ba za su taɓa ƙarewa ba har a tashi alkiyama in aka yadda da wannan aƙidar cewa akwai wanda zai iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wala amkana baqa'u suhbati ila yawmil qiyama. Ibn Hajar ya ce da mun yadda da wannan aqidar ta yan Tijjaniya cewa ana ganin manzon Allah ido da ido, da sahabbanci ga manzon Allah da har a tashi kiyama ba zai kare ba. Sai ce ga kuma wata babbar matsala, wa ya'kiru alaihi anna jam'an jamman ra'awhu fil manami thumma lam yadhkur wahidun minhum annahu ra'ahu fil yaqadha. Yace babbar matsalar kuma suna cewa wai wannan aqidar tasu ta cewa ana ganin manzo Allah ido da ido sun samo ta ne ƙarƙashin marra'ani fil manami fasayarani fil yaqadha, duk wanda ya ganni a bacci zai ganni ido da ido. Ibn Hajar ya ce kuma akwai mutane da dama masu yawa da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bacci kuma ba su gan shi ido da ido ba. To in dai ba su gan shi ido da ido ba, to bai halatta mu fassara hadisin a haka ba. Saboda hadisin maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Idan hadisin haka yake nunawa, to zai zama duk wanda ya ga manzon Allah a bacci to sai ya gan shi ido da ido. Mun gane jama'a? To da haka ya ce ba zai yiwu mu fassara hadisin a haka ba, amma bari ku ji ma'anonin da hadisin yake ɗauka. Yace wa khabaru sadiq la yatakhallaf. Ina fata muna fahimta. Yace sai ya ce ba ni kadai ne bayanin ba. Ibnu Hajar ya ce haka Qurtubi ya ce wa qad ishtadda inkarul Qurtubi ala man qala ra'ahu fil manami faqad ra'ahu fasayarahu fil yaqadha. Ibnu Hajar ya ce waɗanda suka zo daga baya suka dinga faɗin waɗannan maganganu, Imamul Qurtubi yayi musu raddi mai tsananin gaske. A shafi na 439 Imamul Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali, shi ma Ibn Hajar yake cewa wa qala al-Ghazali, Imam al-Ghazali ya ce laysa ma'ana qawlihi ra'ani annahu ra'a jismi wa badani. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqadha, man ra'ani ɗin nan manzo Allah yana nufin a bacci zaka ga hoton manzon Allah ne, zaka ga surar manzon Allah, amma ba manzon Allah ka gani ba, ba gaggar jikin manzon Allah ka gani a bacci ba, kaga dai hotonsa, kaga surarsa. Sai ya ce wa innamal muradu annahu ra'a misalan sara zalikal misalu alatan yata'adda biha al-ma'na alladhi fi nafsihi ilayhi. Abinda ake nufi kawai zai ga wani misali na hoto ko sura ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa kadhalika qawluhu fa sayrani fil yaqadha. Abu Hamid al-Ghazali ya ce da manzon Allah ya ce fa sayrani fil yaqadha, menene ma'anar wannan? Yace laysal muradu annahu yara jismi wa badani. Wannan hadisi baya nufin cewa zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ido da ido ko zaka karɓi wani abu na addini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta. In jiwa in ji Abu Hamid al-Ghazali. Haka nan Abu Bakr ibn al-Arabi al-Maliki, Ibn Hajar ya kawo maganar sa shafi na 436. Ibn al-Arabi ya ce wa shadda ba'd as-salihin fa za'ama annaha taqa'u bi aynay ar-ra's haqiqatan. To da haka dukkanin waɗannan malamai da ambatansu ya gabata, Ibn Hajar ya tabbatar mana cewa aƙida ce ta musulunci ba a ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wafatinsa. Duk wanda ya faɗi wannan magana to ya kawo wata aƙida mai matsalar gaske, ya kawo wata aƙida wacce za ta zama hanyar ƙaryata manzon Allah, ya kawo wata aƙida wacce za ta zama hanyar rusa addinin musulunci gaba ɗaya. Ba a ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a me? Ido da ido.
Ido da ido.
Ido da ido bayan manzon Allah ya bar duniya ba a ganin sa.
Face to face.
Face to face. Yawwa, inji malam ya ce face to face. Ba a ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama face to face.
Babu wannan yaqazatan la manaman ɗin nan, wannan aƙida ce da ta ci karo da musulunci. Babu ita. Gashi malamai sun ƙaryata ta, sun yi bayanin cewa ƙarya ne. Da haka in ka ga wani littafi na Tijjaniya, kama wannan littafin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, kaga wai ana cewa wai shehunnansu sun ga manzon Allah ido da ido, to ka gane wannan aƙidar su ce daban su 'yan Tijjaniya, amma ba ta addinin musulunci ba ce. In ka shigo cikin littattafan addinin musulunci babu wannan maganar. To mu je a tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu shine, wai da gaske ne Shehu Ahmadu Tijjani, jagoran ɗariƙar Tijjaniya, wai da gaske ne ya ce salatul fatihi lima ughliqa afdalu min alqur'ani? Wai da gaske ne Shehu Tijjani ya yi amfani da wannan lafazi na afdalu, ya ce wai salatul Ibrahimiyya, salatul fatihi lima ughliqa afdalu min alqur'an? Da gaske ne ya ce wai salatul fatihi nasu ya fi alqur'ani ko ya fi karanta alqur'ani? Amsa, da gaske ne. Da gaske ne ya faɗi wannan magana a gurabe guda uku. Shafi na farko a cikin wannan littafi Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, a shafi na 59, shafi na 59, Shehu Tijjani ya faɗi wannan magana. Bari mu karanta ta. Shehu Tijjani, Ali Harazimi ya ce wa sa'altuhu radiyallahu anhu, ya ce na tambayi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, hal khabaru sayyidil wujudi ba'da wafatihi ka hayatihi sawa'an? Fa ajaba radiyallahu anhu bima nassuhu, qala al-amru al-'am alladhi kana ya'tihi 'amman lil ummati tuwiya bisatu dhalika ba'da mauti sallallahu alaihi wasallam, wa baqiya al-amru al-khas alladhi kana yulqihi lil khas, fa inna dhalika fi hayatihi wa ba'da mamatihi da'iman la yanqati. Sai ya ce wa inna salatal fatih, ya ce lallai salatul fatihi tamu wacce suke yi ran juma'a ɗin nan da magariba, wa inna salatal fatihi lima ughliqa, ya ce afdalu min jami'i wujuhil a'mali wal ibadati wa jami'i wujuhil birri alal umumi wal itlaqi. Sai Shehu Tijani ya ce inna salatal fatih, kaga salatul fatihi lima ughliqa, afdalu, tafi, afdalu, kun ga lafazin afdalu, min jami'i wujuhil a'mali, tafi duk wani aiki na alkhairi da ka sani, wal ibadati, da wata ibada, wa jami'i wujuhil birri, da duk wasu ayyuka na gari, alal umumi, ka game su ka haɗe komai da komai, tafi su. To wannan gurbi na farko kenan. To mu je shafi na 62. Shafi na 62 ma ya ce haddathani shaykhuna, ya ce Shehu Tijani ya gaya mun, shine shehu mu, inji Ali Harazimi, ya ce qala li Rasulullah, Shehu Tijani ya ce wai manzan Allah ya gaya masa, kan aqidar su ta cewa yana haɗuwa da manzan Allah din. Har ma suka ce ya haɗu da manzan Allah a Tunusiya, a wani gari wai Abu Samgun, wai da Shehu Tijani da manzan Allah suka haɗu suka yi hira, har ma manzan Allah ya ɗauki ɗariƙar Tijaniya ya bawa Shehu Tijani, kuma ya ce masa anta waladi haqqan. Ina ba ta muna fahimta. To wai anan ma manzan Allah ya ce wa Shehu Tijani ma salla alayya ahadun bi afdala min salatil fatihi lima ughliqa. Shafi na 62 Jawahirul Ma'ani. Shafi na 62 Jawahirul Ma'ani. Mu je na 73, nan ma ya sake cewa afdalu. Nan ma abin da Shehu Tijjani ya ce wa sahibul martabati rabi'a as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi haqqihi afdalu min al-qur'ani. To kaga mun amsa tambaya ta biyu. Lallai akwai lafazin afdalu a cikin Jawahirul Ma'ani, babban littafi na ɗariƙar Tijaniya wanda take dogaro da shi. Sun ce yafi alqur'ani, sun ce lallai salatul fatihi ɗin nan yafi duk wani zikiri a duniya. Suka fito ƙarara suka ce yafi alqur'ani. Haka da ka karanta alqur'ani gara ka karanta salatul fatihi. Ina ba ta muna fahimta. Ina dalili daga Allah ko daga manzon Allah? Babu. Kawai Shehu Tijjani ne yake faɗa, yake cewa ya haɗu da manzon Allah bisa ga waccan gurɓatacciyar aƙida. Bisa ga waccan gurɓatacciyar aƙida ta cewa yana haɗuwa da manzon Allah ido da ido. To mu je tambaya ta uku a gurguje. Hal Ibnu Taymiyya qala inna ba'd adh-dhikri afdalu min al-Qur'ani? Tambaya ta gaba, wai da gaske ne Sheikhul Islam Ibnu Taymiyya shi ma ya faɗi irin wannan magana ta Shehu Tijjani? In Ibnu Taymiyya ya faɗa, sai mu haɗa Ibnu Taymiyya da Tijjani duka mi watsi da maganarsu. Haka ne? Sai mu haɗa inda muka ajiye Tijjani, sai mu ajiye Ibnu Taymiyya ana. Inda gaske muka samu cewa Ibnu Taymiyya Shi ma ya ɗauko wani zikiri ya ce ya fi Alƙur'ani. To kaga sai mu raka shi, mu haɗa shi da Tijjani su yi gaba. Amma in muka koma littafin Ibnu Taymiyya mai masa adalci, sai mu koma littafin Ibnu Taymiyya dan kada mu zalunce shi, mu duba mu ga shi ma ya faɗi irin waɗannan maganganun na Shehu Tijjani cewa akwai zikirin da ya fi Alƙur'ani. Ga Ibnu Taymiyya shi ma. Majmu' Fatawa na Sheikh Islam Ibn Taymiyya, in ka duba juz'i na 11, shafi na 399, Ibn Taymiyya ya ce wa aslun thalithun anna tafdil al-amali ala al-amali. Ibn Taymiyya ya ce idan za mu ce wannan aikin yafi wannan aikin, qad yakunu mutlaqan misla tafdili asli ad-dini ala far'ihi, zai iya zama mutlaqan ba tare da kaidi ba, kama mu ce asalin addini yafi wato jelar addini mahimmanci, ko ya fi shi falala, ya fi shi mahimmanci. Kama ka ce wato abubuwan da suka shafi imani sun fi sauran hukunce-hukuncen na alwala da sauransu. Kun gane? Yace wa qad yakunu muqayyadan. To akwai kuma at-tafdilul muqayyad, wanda za a ce e yafi amma a wuri kaza, sai a togace, sai a sa kaidi, sai a ginda ya sharadi. Yace faqad yakunu ahadul amalaini fi haqqi Zaidin afdala min al-akhar, wal akharu fi haqqi Amrin afdalu. Za a iya samun mutum biyu, wannan mu ce masa kai kaza ya kamata kai, yafi maka falala, kai kuma kai kaza yafi maka falala. Mai kuɗi, mai arziki, sai mu ce masa sadaka da ciyarwa yafi maka falala. Talaka kuma mu ce masa qiyamul laili, ko ba haka ba? Saboda in muka ce masa da me zai sadaka, ko ba haka ba? Da haka mutane gwargwadon yanayin da suke, sai a ce musu kaza yafi, kaza yafi. Ibn Taymiyya ya ce wa qad yakunani mutamathilaini fi haqqi shakhsi, wa qad yakunu al-mafdulu fi waqtin afdala min al-fadil, wa qad yakunu al-mafdulu fi haqqi man yaqdiru alayhi wa yantafi'u bihi afdala min al-fadil fi haqqi man laysa kadhalika. Wannan wani karatu ne da ɗaliban ilimi sun ji abin da nake karantawa. To mu je mu inda ya shafe mu, mu sauran jama'a. Shine Ibn Taymiyya ce misalu zalika, misalin wannan ka'idar, dan in baka gane ba, ya ce anna qira'atal qur'ani afdalu min mujarradi dhikri bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shafi na 399, shafi na 399, juz'i na 11, Majmu' Fatawa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Majmu' Fatawa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ina ba da muna fahimta. Sai ya ce Qur'ani, karanta Alqur'ani ya fi duk wani zikiri da ka sani a duniya. Ba wani zikiri da manzon Allah ya zo da shi wanda ya kai Alqur'ani. Qur'ani shine zikiri mafi girma wanda Annabi Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta.
Haka.
Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa ijma'ul umma, ya ce wannan kuma ijma'i ne na al'ummar musulmi, babu saɓani, al'ummar musulmi gaba ɗaya sun yadda, in ka cire Tijjaniya da suke cewa suna da salatin da ya fi Ƙur'ani, kamar yadda muka karanta wuri uku ɗin nan cikin Jawahirul Ma'ani. In ka cire Tijjaniya, dukkanin al'ummar musulmi sun yadda da wannan magana da Ibnu Taymiyya ya kawo cewa Ƙur'ani yana gaba da duk wani zikiri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ya karantar da shi. Da Ibnu Taymiyya faɗi wannan sai ya ce wala i'tibara biman yukhalifu zalika min juhalil ubbad. Ibnu Taymiyya ya ce irin waɗannan jahilai, irin waɗannan jahilan da suke saba wa wannan aƙidar ta cewa Qur'ani ya fi kowane zikiri, Ibnu Taymiyya ce waɗannan ba a lasafta su, saboda gaba ɗaya ana maganar musulunci ne da musulmi, amma waɗannan su inda suka yi daban. Da haka ana maganar musulmi, musulmi sun yi ijma'i Qur'ani ya fi komai. To sai me? Sai Ibnu Taymiyya ce summa ruku'u was sujudu yunha fihi an qira'atil qur'ani wa yu'maru fihi bizikri. Ibnu Taymiyya ya ce amma kaga ruku'u da sujada an hana karatun Qur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana karatun Qur'ani a cikin ruku'u da sujada, yayi umarni a yi zikiri. Da haka ka zo ka ce mana ayyuhuma afdalu fi ruku'i was sujudi, in na yi sujada na yi ruku'u, in yi karatun Alqur'ani ko in yi zikiri? Sai mu ce maka kayi zikiri, ba karatun Qur'ani ba. Sai mu ce maka azzikiru afdalu min qira'atil qur'ani, amma sai mu ce fir ruku'i ko mu ce fis sujudi muqayyadan. Kuma sai mu ce maka zikiri ya fi karatun Qur'ani a ruku'u da sujjada. In ka ce mana me dalili a nan, Sai mu ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana me? Ya hana karatun Alqur'ani a ruku'u da sujada. To amma wannan suka ce Salatul Fatihi ya fi Qur'ani, su kuma wani dalili za su kawo? Kun gane jama'a? Sai ya ce wa kadhalika adh-dhikru wad-du'a fi tawafi wa Arafa wa nahwiha. Zikiri da addu'a in ana tawafi da ranar Arfa afdalu min qira'atil Qur'ani. Zamu ce yafi karatun Qur'ani. Kun kada ku manta ka'idar mu cewa karatun Qur'ani yafi komai. Amma nan aka zo gurbin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da wani zikiri, to yin wannan zikirin, na'am,
Ya keɓe su.
Yawwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓe waɗannan abubuwa, ya karantar da zikiri ake yi da addu'a. Idan wani ya zo ya ce ba haka ba, sai mu ce masa ga dalili nan, ga hujja. Ina ba ta muna fahimta. To shine Ibnu Taymiyya ya ce wa kadhalika dhikru wa du'a fi tawafi wa Arafa wa nahwiha afdalu min qira'ati alquran, wa kadhalika al-azkaru al-mashru'a mislu ma yuqalu inda sama'in nida'i. In ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ba Qur'ani zaka karanta ba, maimaita abin da ladan yake faɗa zaka yi. Kuma wannan maimaita abin da ladan ɗin yake faɗa ya fi a ce ka zauna kana karatun Qur'ani baka maimaita ba, saboda anan manzon Allah ya karantar da abin da za a yi. Jama'a, Allah ya sa kun fahimce ni. Yace wa dukhulul masjidi wal manzili wal khuruj minhuma wa inda sama'i diyakati wal humuri wa nahwi dhalika afdalu min qira'ati alqur'ani fi hadha al mawtin. Kaga muqayyadar kenan, fi hadha al mawtin. Anan tunda manzon Allah ya karantar da zikiri in aka ji zakara yana magana, to zikirin da manzon Allah ya karantar aka ji zakara yana kuka shine abin da yafi sama da ayi wani abin wanda ba manzon Allah ne ya karantar ba a wannan gurbin. Kun gane jama'a? Da haka ya tabbata cewa Ibnu Taymiyya ƙarya aka yi masa, ba shi da aƙidar cewa akwai wani zikiri da ya fi Ƙur'ani. Ya tabbata cewa lallai Ibnu Taymiyya bari'un bari'un, ga aƙidarsa nan, ya ce ma an yi ijma'i a kanta, ya ce ma irin waɗannan masu cewa suna da zikirin da ya fi Ƙur'ani ba ma a kallon su, ba a waiwayar su, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. To mu je tambaya ta gaba. Tambaya ta huɗu: halil Albani faddala sighatan min siyagi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama ala sighati salati al-Ibrahimi? Sheikh Nasiruddin al-Albani, Sheikh Nasiruddin al-Albani, ba Albani Zaria ba. A Najeriya muna da wani malami da ake wa laƙabi da Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria.
Haka.
E, shi akan wannan malamin ne, saboda wannan malamin hadisi ne na duniya babba. Shi kuma Sheikh abin nan Malam Muhammad Awwal Albani Zaria malami ne shi ma da yake ƙoƙari a ɓangaren ilimin hadisi. To shi yasa sai ya ɗauki laƙabin wannan malami ake kiransa da shi, ko wasu ɗalibansa suka sa masa. Amma wannan shine Albani na ainihi ɗin. Yana da wannan littafi mai suna Sifatu Salatin Nabi. Wannan Sifatu Salatin Nabi gashi a hannuna. Sifatu Salatin Nabi. Idan ka duba shafi na 152, na yi mamaki ne jama'a, da Allah ku yi haƙuri. Jama'a ku yi haƙuri, musamman mutanen Kumasi. Gaskiya ni jama'a wallahi da gaske nake muku. Wallahi ina ƙaunar ku saboda ku ƴan uwana ne musulmi, kuma ina ƙaunar ku saboda ƙaunar ku ga Alƙur'ani. Saboda gaskiya wato wannan gari na Kumasi ba za ka iya kamanta shi ba a Najeriya idan ba da Maiduguri ba, kama Maiduguri yake. Wato gari ne kawai matasa in suka taso ba abin da yake gabansu sai Ƙur'ani. Da haka gaskiya mutanen Kumasi ina yaban ku, kuma kun cancanci a yabe ku. Wannan ɗabi'a ta ku ina ƙara ƙarfafar gwiwar ku. Wato bawa karatun Alƙur'ani mahimmanci da bawa ilimi mahimmanci ga matasa abu ne mai kyau. Da haka ni ina mutunta ku, ina girmama ku. Shi yasa idan akwai 'yan Tijjaniya a cikin wannan gari na Kumasi, to ni abin da nake gani babu faɗa, babu zagi, ba cin mutunci, babu komai, magana ce ta addini. Ina wannan matashin da ya zo daga Najeriya ya ɗaga wannan littafi ya karanta, ya yi wa Sheikh Nasiruddin Albani ƙarya ta cewa ya fifita wani salati akan salatul Ibrahimiyya. To gani ni ma na zo da littafin Albani, Sifatu Salatin Nabi. Me zai hana Ku 'yan Tijjaniya a cikin garin Kumasi, me zai hana ba za ku kira wannan yaro ku ce masa ya dawo, ku aika masa da ticket? Idan ba ku da halin ticket, ku gaya mana, za ku samu lambar wayata a nan gidan rediyo ɗin Alpha Radio. In kuka zo za su ba ku lambar wayata. Ku gaya mana cewa ba ku da kuɗin ticket, za mu biya muku, ku dawo da shi nan, za mu zo mu zauna, ba don komai ba sai mu yi debate. Ai debate ai ba faɗa ba ne. Kuma na tabbata gidan rediyo za ku yi maraba da shi.
Kwarai kuwa.
Masha Allah, za su yi maraba. Gidan rediyo Alpha Radio za su yi maraba da wannan. To me yasa kullum sai ya zo ya tafi sai mu zo mu ma mu tafi? Me yasa ba za mu haɗu ba ne a zauna a yi? Ina ba da shawara ne su ga 'yan Tijjaniya in akwai. Akwai 'yan Tijjaniya a garin nan? Akwai su? To ina ga ba su da yawa dai, 'yan kaɗan ne. To amma dai su 'yan kaɗan ɗin ma da ba su da yawa a garin nan ɗin, ba matsala. Ku kira shi wannan yaron da kuka kawo dan ya samu ya shigo nan gidan rediyon ya gabatar da karatu. To gashi mun zo da Allah, wannan littafin shafi na 152, Albani bai faɗi wannan magana da ka jingina masa ba. Ga abin da Sheikh Nasiruddin Albani yake cewa. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce alfa'idatu rabi'a, ya ce fa'ida ta huɗu, wa'alam anna an-naw' al-awwal min siyag salati alayhi sallallahu alaihi wasallam wa kadhalika an-naw' ar-rabi' huwa ma allamahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashabahu lamma sa'aluhu an kayfiyati salati alaihi sallallahu alaihi wasallam. Albani ya ce waɗannan hadisai da na kawo, da nau'ul awwal da nau'ul arrabi, ya ce shine salatin da manzon Allah ya koya wa sahabbansa lokacin da suka tambaye shi ya ake maka salati. Sai Albani ya ce wa qad istudilla bidhalika, ya ce da wannan aka kafa hujja ala annaha afdalul kayfiyati fi salati alayhi. Albani ya ce da wannan aka kafa hujja cewa salatul Ibrahimiyya shine salati mafi falala, shine salati mafi girma wanda zaka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda shi manzon Allah ya koyar sallallahu alaihi wasallama. Yace li'annahu la yakhtaru lahum wa kadhalika li nafsihi illa al-ashraf al-afdal, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai zaba wa kansa shi da sahabbansa ba sai abin da yafi kowanne falala, sai abin da yafi kowanne. Yace wa min samma, saboda haka ne ma sawwaban Nawawi fi Rawda, Imam Nawawi a cikin littafin sa Ar-Rawda ya rinjayar da annahu law halafa la yusalliyanna alaihi sallallahu alaihi wasallam afdal as-sala lam yabirra illa bi tilka al-kayfiyati. Idan ka rantse cewa za ka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama salatin da yafi kowanne falala cikin nau'ukan salatai, to baka da hanyar da zaka bi ka wato barrantar da rantsuwarka sai dai kai salatul Ibrahimiyya, sai dai kai me? Salatul Ibrahimiyya. Jama'a, kun fahimce ni? To kaga ya tabbata kenan Albani ƙarya aka yi masa, bai faɗi wannan magana da aka jingina masa ba. Amma ga littafin, ga littafin. Idan ana musu, idan akwai ja akan wannan magana, sai mu zo sai a yi debate a wannan gida, wannan gidan rediyo mai albarka da ya buɗe ƙofarsa ga kowa da kowa. Kaga wannan ba abu ne mai kyau. Shikenan, kuna da ja, muna da ja, to mu zo mu zauna. Ya je ya taho da littafin nasa, ga namu. Ina fata muna fahimta. Tambaya ta biyar: hal yu'khadhu shay'un 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil manam? Tambaya ta biyar, wai mutum zai iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bacci kuma ya karɓi wani abu na addini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bacci? Kuma wai da gaske ne Ibnu Taymiyya shi ma yayi mafarki ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya karɓi wani abu a wajen manzon Allah a bacci ɗin? Jama'a, kuna tare da ni?
Kwarai kuwa, malam.
Don haka ne, in dai kuna tare da ni, to ku kalli wannan abin da zan karanta. In dai kuna tare da ni, to ku dan bani aran hankalinku. Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam Al-Harrani Ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, al-mutawaffa sanata 28 wa 700, wanda ya bar duniya hijirar manzo Allah tana 728, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Yana magana a juz'i na 27 cikin Majmu'il Fatawa, mujalladi na 27, shafi na 458. Ibn Taymiyyah yana magana game da bacci.
Wai in kai bacci ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bacci, zaka iya tambayar manzon Allah game da wani abu na addini ya baka, kuma ka taso da shi daga baccin ka kawo mana? In ka tashi da safe ka ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, ka gaya mana kuma mai aiki da wani abin da ka zo da shi. Ibnu Taymiyya ya ce war ru'ya al mahdha allati la dalila yadulla ala sihhatiha la yajuzu an yuthbata biha shay'un bil ittifaq. Kun ji wata ka'ida ta ilimi daga Ibnu Taymiyya. Allah ya ji kan Ibnu Taymiyya, shafi na 458, juz'i na 27, Majmu'ul Fatawa. In kana da shi, ɗauko naka ka duba. Ina fata muna fahimta, saboda shi ilimi ana son amana. Amma mutum ya zo yana magana ba amana, a shafi ɗaya ka karanta saman shafin ka bar ƙasan shafin, ka kuma zagi mutum ka tsine masa, gashi kuma ya barranta daga abin da ka jingina masa. To kaga wannan rashin amana ne, rashin tsoron Allah ne. To idan mai ilimi bai siffanta da amana da tsoron Allah ba, to duk duniya ba mai amana. In dai mai iya jan baki ya karanta, zai zama maha'inci, zai zama mara amana, zai zama mara tsoron Allah, ya dinga ƙarya, yana tsallake magana, ya sa hannunsa ya tare kama ba Yahude. Yahudawa ne suke wannan, sai su sa hannunsu sai su tare abin da bai dace da son zuciyarsu ba. Haka suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan waɗannan matasa na ɗariƙar Tijjaniya za su dinga ɗebo littattafan Ibnu Taymiyya, suna ɗebo littattafan su Sheikh Nasiruddin Al-Albani da littattafan addinin Musulunci, suna yi musu irin wannan rashin amana na Yahudawa, wajibi ne mu zo mu yi bayani, kuma an samu damar yin debate wanda zai taimaka mutane su fahimta, wani abu ne mai kyau. Ibn Taymiyyah ya ce ar-ru'yal mahdha. Ibn Taymiyyah ya ce zallar mafarki. Me ma'anar zallar mafarki? Sai ya ƙara fassara shi, ya ce allati la dalila yadullu ala sihhatiha, mafarkin da aka yi shi bai kuma zo ya dace da wani abu na Qur'ani ko wani abu na hadisi ba. Yanzu misali, da zan yi mafarki in tashi gobe da safe in dawo gidan rediyon nan in ce muku na yi mafarki jiya na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuka ce min to me ya ce maka? Aka tambaye ni a nan gidan rediyo, sai na ce manzon Allah ya ce min innamal a'malu binniyati. Shikenan, ku sallame ni in tafi. Ko za ku yi wani abu?
Na'am.
Ba matsala.
Inda kenan ne.
Saboda mafarkin da na yi ya dace da ruwaya, ya dace da abin da aka rawaito, ba wani abu na raya sabo wanda babu shi a Qur'ani da hadisi na ce na karɓo daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Abin da na zo na faɗa ɗin nan dama akwai shi a hadisi da Qur'ani. Shikenan, ku sallame ni tafi, ba matsala. Amma da zan zo in ce muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutanen ku masu duka su koma Akara, ina ba da muna fahimta, in ce jiya ne bacci kuma manzon Allah na gani kuma ya ce tas ku tashi ku koma Akara. Ina ba da muna fahimta. Kun ga wannan ba ayar da ta ce mutanen ku masu su koma Akara, ba hadisi, ba ruwaya. To daga jin wannan magana Ibnu Taymiyyah ce ƙarya ne. Ar-ru'yal mahdha, ayi mafarkin da bai dace da hadisi ba, bai dace da Qur'ani ba, to wannan ƙarya ne. To shi yasa a cikin I'lamul Muwaqqi'in Ibnul Qayyim ya kawo mafarkin Ibnu Taymiyyah, cewa Ibnu Taymiyyah yayi mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Ibnu Taymiyyah ya tambaye shi, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana kawo min gawa in mata sallah, amma ban san waye ba, ban san mamacin ba, ya zan yi? Sai manzon Allah ya ce wa Ibnu Taymiyyah in za ka yi masa addu'a ka dinga sa sharadi, ka dinga cewa Allahumma ighfir lahu in kana mu'minan, Allahumma ighfir lahu in kana mu'minan. In mumini ne Allah gafarta masa, in mumini ne Allah ka ji kansa, in musulmi ne Allah ka yafe masa. Ka sa sharadi, ka sa sharadi. To wannan magana da Ibn Taymiyyah ya ce manzo Allah ya gaya masa, dama akwai ta a Qur'ani da hadisi ko babu ita? Akwai ta a Qur'ani da hadisi ko babu ita? Amsa, akwai ta a Qur'ani da hadisi. Dama a yi addu'a a rataya ta a jikin sharaɗi, dama akwai a Qur'ani, akwai a hadisi. Kai har ma abin da ya shafi shi mamaci ɗin, yi wa mamaci sallah, manzon Allah da kansa yayi haka a cikin ingantaccen hadisi da isnadi sahihi cikin Mu'jam Tabarani da Mustadrak na Abi Hakim na Abi Abdullah al-Hakim an-Naisaburi daga Yazid ibn Rikana anin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an kawo masa gawa yayi mata sallah, sai manzo Allah ya kabbara, sai ya ce Allahumma, bayan ya karanta Fatiha da ya zo kabbarar yin addu'a kenan, sai ya ce Allahumma abduka ibnu amatika ihtaja ila rahmatika wa anta ghaniyun an azabi, fa in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an sayyi'ati. An kawo manzon Allah gawa yayi mata sallah, sai ya sa sharadi a cikin addu'a. Sai ya ce Allah, idan mutumin kirki ne, Allah ƙara masa cikin ayyukan alkhairin da yi. In kana musi'an, idan ba mutumin kirki ba ne, ya Allah ka shafe masa kurakuransa. To kaga manzo Allah yayi addu'a ya sa me sharadi. To shi yasa nan Ibn al-Qayyim da ya kawo maganar mafarkin Ibn Taymiyyah shafi na 298 cikin I'lamul Muwaqqi'in 298, sai kawo maganar a haka, gata. Gata nan ya ce qala shaykhuna kana yushkilu alayya ahyanan halu man usalli alaihi aljanaiz. Ibn Taymiyyah ya ce zan zo zan yi wa mutum sallah, sai ban san waye ba, hal huwa mu'minun aw munafiq, mu'mini ne ko munafiki ban sani ba. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami. Ibn Taymiyyah ce sai na ga manzon Allah a mafarki, fa sa'altuhu fi masail adida, na tambaye shi abubuwa da yawa, daga ciki fa qala, nace manzon Allah, ara'aita ya Rasulullahi, nace ya ma'aikin Allah, fil manami, a bacci, fa sa'altuhu fi masail adida fa qala ya Ahmad ash-shart ash-sharta. Sai manzo Allah ya ce wa Ibn Taymiyyah ash-shart ash-sharta, in zaka yi addu'a ka sa sharadi, aw alliqi du'a bi shart, in zaka yi addu'a ka dinga sa sharadi. Daidai da wa mafarkin Ibn Taymiyyah, daidai da hadisin Yazid ibn Rikana cikin Mu'jam Tabarani da Mustadrak al-Hakim. Mafarkin Ibn Taymiyyah daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. Ka gani, anna la'natallahi alaihi in kana min al-kadhibin. Ita ma wa yadrau anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamin al-kadhibina wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqina. To kaga akwai rataya addu'a a jikin sharadi, akwai shi a Qur'ani, akwai shi a sunna. Da haka mafarkin Ibnu Taymiyyah cikin I'lamul Muwaqqi'in ba ar-ru'yal mahdha bace, ba ar-ru'yal mahdha allati la dalila yadullu ala sihhatiha bace, irin mafarkin Shehu Tijjani ko mafarkin yan Tijjaniya da kawai mutum zai mafarki ya ce manzo Allah ya bashi wani zikiri, kuma zikirin ma ya fi Qur'ani. Ina ba ta muna fahimta, ina za a samu wani Qur'ani da hadisi? Amma malam, kai je kai yo mafarkin da bamu ya ga muka ga bai saba wa Qur'ani da hadisi ba, ba mu da matsala da kai, saboda in mun yi aiki da abin da kace ka gani a mafarki, ba da mafarkinka muka dogara ba, da Qur'ani da hadisi muka dogara. Yanzu muka yi aiki da wannan fatawar ta Ibn Taymiyyah, da mafarkin Ibn Taymiyyah muka dogara ko da hadisin Yazid ibn Rikana? Da hadisin Yazid ibn Rikana da wasu dalilai masu yawa da suke nuna ishtiratu shart aw ta'liq ad-du'a bi shart. Ina ba da muna fahimta. To mu je tambaya ta gaba.
Na shida kenan.
Na shida kenan, kuma ita ce tambayar mu ta ƙarshe. Shine hal yaqumu al-mayyitu min qabrihi qabla yawmil qiyamah? Wai mutum zai iya tashi daga kabarinsa kafin ranar gobe kiyama? Allah zai iya tashin matacce, ko in ce Allah ya tashi matacce kafin tashin alkiyama? Jama'a, mun fahimta?
Na'am.
Wannan shine abu na shida. To shi ma gashi jama'a, ku tsaya ku fahimce mu da kyau. Allah subhanahu wataala ya ce summa innakum ba'da zalika lamayitun. Allah ta'ala ya ce summa innakum ba'da zalika lamayitun. Ya ku mutane, ni na halice ku, sannan bayan na halice ku kun girma, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, summa innakum ba'da zalika lamayitun, duk za ku mutu. To kamar wani ya tambayi Allah ya ce to Allah, yaushe zaka tashe mu in muka mutu? Sai Allah ya ce summa innakum yawmal qiyamati tub'asun.
Sai Allah ya ce ba zan tashe ku ba sai ranar tashin alkiyama. To wannan ita ce ƙa'ida, duk wanda ya mutu ba zai tashi ba sai yaushe? Sai ranar tashin alkiyama. Shi yasa Abdullahi ibn Haram, baban Jabir ibn Abdullah, cikin Sunan Tirmidhi, Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ga Jabir ibn Abdullah bayan an yi yaƙin Uhudu. Manzala ya ga Jabir ibn Abdullah wani lokaci yayi tagumi saboda babansa yayi wafati, yayi shahada a gazwatu Uhud. Abdullah ibn Haram yana cikin sahabbai na farko da aka kashe su a Uhudu. To ɗansa Jabir ibn Abdullah, manzo Allah ya gan shi yayi tagumi bayan ya gazwatu Uhud. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa magana. Sai ya ce bari in gaya maka wani abu. Ma kallama Allahu ahadan kifahan illa abaka. Manzo Allah ya ce masa ba wanda Allah ya yi magana da shi baki da baki sai mahaifinka Abdullahi ibn Haram. Ya ce abin da Allah ya ce wa babanka, Allah ce masa ya yi tamanna alayya ya abdi. Ya ce bayan ya yi shahada a Uhudu, bayan ya mutu sai Allah ya ce masa tamanna alayya ya abdi, ya ce ya kai bawa na, gaya mun buƙatarka, faɗi abin da kake so. Sai Abdullahi ibn Haram ya ce ya rabbi as'aluka an taruddani ila dunya fa ujahidu fi sabilika fa uqtalu thaniyatan. Abdullahi ibn Haram ya ce ni abin da nake so Allah shine a ƙara mai da ni duniya, in ƙara yiwo jihadi, in ƙara mutuwa fi sabilillahi. Sai Allah ya ce masa innahu qad sabaqa alqawlu minni annakum ilaiha la turja'un. Hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi kuma hadisi ne sahihi, cewa duk wanda ya mutu ba zai tashi ba sai kiyama. To idan haka ne, a babi na karama mutum zai iya mutuwa kuma Allah ya tashe shi? Amsa eh. To amma kuma ana buƙatar dalili, sai ka kawo dalili a Qur'ani ko a hadisi, sai ka kawo isnadi ingantacce. Yanzu kama abin da ya faru a Suratul Baqara, Suratul Baqara, na'am, Suratul Baqara, game da abin da ma ya ja ake ma kiran Suratul Baqara din. Na'am, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun faqulna idribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Banu Isra'ila aka yi kisa a cikin su, kuma aka zo aka yi ta neman waye kisan, ba a samu ba. A ƙarshe Allah ya ce su nemo ta hanyar annabinsu kenan. Allah ya yi wahayi ya ce su nemo wata saniya, suka nemo saniyar. Bayan sun sha wahala aka yanka saniyar, sai Allah ya ce faqul nadribuhu bi ba'dihha, ku gutsiri wani ɓangare na saniyar ku daki wannan mamacin da aka kashe. Kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, zai tashi yayi bayanin waye kashe shi sannan ya koma. Wata karama ce Allah ya nuna musu ta hannun annabinsu don su ƙara imani da shi. To kaga idan muka zo muka karanta thumma innakum yawmal qiyamati tub'asun, sai wani ya ce mana ga wani mutum kuma Suratul Baqara an tashe shi, sai mu ce wannan dalilin da ya zo na cikin Suratul Baqara shine ya cire shi daga innakum yawmal qiyamati tub'asun. An samu dalilin da ya cire shi daga wancan umumi, shine gashi nan cikin Suratul Baqara. Idan wani ya ce Uzairu aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labith qala labistu yawman aw ba'da yawm. Da shi da jakinsa suka mutu, Allah kuma ya tashe su, Allah ya nuna masa aya. Haka Annabi Ibrahim alaihi salam da ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Shi ma wannan ya nuna me? Tashin matacce. Haka Annabi Isa ya ce wa uhyil mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. To da haka In dai an samu dalili, to wannan dalilin shine zai iya ciro wannan gawar daga faɗin Allah ta'ala summa innakum yawmal qiyamati tub'asun. In aka samu dalili, to shine ya ciro wannan gawar daga innakum ɗin nan, ya fitar da ita cewa Allah ya tashe ta a babi na karama, a babi na mu'jiza ga annabawa kama Annabi Isa alaihi salam, ko a babi na karama kama ga Uzair. Abin da ya faru gare shi kaga karama ce Allah subhanahu wataala ya nuna. Mu kuma Ahlus sunna fasali ne da mu mai zaman kansa, faslun al-imanu bi karamatil awliya. In ka je ka duba littattafan mu na Ahlus sunna gaba ɗaya, duk wani littafi na aqida zaka ga akwai babin imani da karamomin waliyai. Ibn Taymiyya, yawa lokaci yayi, barin karasa dan kadan. Ibn Taymiyya yake cewa cikin al-aqidatul wasitiyya, yake cewa wato wa min usuli ahli sunnati wal jamaa at-tasdiqu bi karamatil awliya wa ma yujri Allahu ala aydihim min khawariqil adat fi anwa'il ulumi wal mukashafat wa fi anwa'il qudrati wat ta'thirat kal ma'thuri an salifil umami fi suratil kahfi wa ghairi. Ibn Taymiyyah yake bayanin cewa mu Ahlus sunna ba mu da matsala da tasdiqu karamatil awliya. To da haka jama'a, a gurguje shine Allah subhanahu wataala a babi na karama zai iya tashin matacce, amma muna buƙatar dalili daga Allah ko daga manzon Allah cewa wannan karama ce, ko wani isnadi ingantacce zuwa ga amintattun mutane thiqat masu amana cikin limaman musulunci da tabi'in da sahabbai da a'immatul muslimina. Ina fata muna fahimta. Da haka wani ya zo ya ce tunda dai Allah zai iya tada matacce, to ni ma yau Allah ya jiya ma ni ma na wani mutum ya mutu yana taba shi sai ya tashi. In muka ce masa a'a ba mu yadda ba, zai ce to ba ku yadda da kudurar Allah ba? Ba ku yadda? A'a, mun yadda Allah yana da iko. Yadda da cewa Allah yana da iko ba kuma fa shine yadda da karamar ko abin da ka faɗa ba. Abin da ka faɗa game da shehinka ba wai in muka ƙaryata abin da ka faɗa game da shehinka mun ƙaryata ƙudurar Allah ba, a'a. Yanzu misali, yanzu Allah yana da iko in tashi sama, ya bani fuffuke in tashi sama, ko Allah bai da iko? To ya bani ko zai bani? Malam, Allah yana da iko ya mai da kai mala'ika ko bai da iko?
Na'am. Akwai, yana da iko.
Tunda ba abin da Allah bai da iko ko inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Kadir.
Allah yana da iko ya mai da kai mala'ika. Zaka zama mala'ika nan gaba?
Ban da wannan yake.
To kaga dan an ce wai Allah yana da iko, su kuma sai su ɗauka wannan shine hujja. To me Allah bai da iko akai? Ai inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Duk da ma za mu karanta littattafan nasu, su ba su ma yadda Allah mai iko ne akan komai ba. Amma tunda dai ba ma topic ɗinmu ba ne, ku dai rabu da su sa amsa wannan tayi na goron gayyata da muka aika na muƙabala ko munazara ko debate ko da ake cewa duk mun aika da kowanne irin ma'ana, su zo su amsa, musamman wannan yaron da muke saɓani da shi. In mun zo ya tafi, in mun tafi ya zo. To ya kamata a yi ƙoƙari a kawo ƙarshen wannan saɓani tsakaninmu da shi, musamman kuma wanda za su yi wannan ƙoƙari su ne 'yan Tijjaniya na nan kuma sai ko da ba su da yawa, ko mutum nawa ne, su dai haɗu su yi ƙoƙarin in sun kasa mu za mu taya su ya za a dawo da yaron nan a zo a yi wannan zama da shi. Allah ta'ala ya datar da mu.
Alpha Radio 104.9, she mu gode da babban malamin mu a Sheikh Baffa Toro ya kawo tambayoyi da shida ya kuma bayar hamsoshi kamar yadda shi don kan shi yayi zance. Za mu buɗe layi 03223 95053 ko 0504 111 006 in kana da tambaya ko karin bayani kan karatutukan da ya yi. Ga littattafai gaban shi. Ya kawo muna maudu'i, wato hanyoyi da ake karɓan sako wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko ya duba littafin na Ibn al-Hajar ko ya ce ana ganin annabi huska da huska ko ido da ido ko kuwa a cikin mafarki ne. Ga sauran dai littattafai na Shehu Albani, Ibn Taymiyyah da sauransu, ya kawo hujjan shi. Mukabala kuma da ya nema, malam, shin akwai malamin Tijaniya garin ga ba shi wanda kake buƙata nan ba, me shi ya zo kana kai shiri ko a ashe shi wannan malamin da kake nufa da shi?
Eh, abin da yasa na ce shi wancan ɗin, saboda kusan shi ne ya zo ya yi maganganun su. Kaga wannan ya wani ya zo muka ce masa ka ce kaza, kaga ai ba shi ya faɗa ba.
Na'am.
Ba shi ya faɗa ba. To kaga wanda ya kamata, wanda ya maganar shi ya kamata ya zo ya kare maganarsa. Eh, kaga in wancan ya faɗa ya tafi, to kaga ya tabbata ya san ƙarya yake yi in ya ki zuwa kenan. In suka ki amsawa. Amma kaga wanda zai zo shi sabo ne, ai ba mu ji me ya ce ba shi. Ba za mu iya jingina masa komai ba.
Mun shi muna sauraron kira 03223 95053 ko 0504 111 006. Wanga program kaga Facebook views da ke zuwa tun duniya baki ɗaya ana saulara. Nan, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa muke tare daga na? Malam Razak Tafo, bismillah.
To Allah ya saka mu tare.
Amin, amin.
Ba mu karatu sosai.
Ke ka saya da kyau layin kan nan don mu saurare ka da kyau.
To Allah ya saka malam da alheri.
Amin.
Malam ya saka karatu sosai, muna gode.
Masha Allah.
Malam, Ubangiji Allah ya saka, Allah ya kiyaye.
Amin, amin, amin.
Yau kai muna ta ka bari mun fahimci da abin da mu ce malam, Allah ya kiyaye.
Amin.
Amin, amin, amin. Wa alaikum assalam wa Muna godiya sosai.
salam. Malam Abdulrazak na Tafo shi godiya da yabo ya yi ma Malam, Allah ya saka. Kai ma za ka yi ka shigo 03223 95053 ko 0504 111 006. Mun doki call har zuwa wani dan lokaci, lokacin malam wana wane, amma manya sun ba da umarni a ci gaba a doki call saboda zuwan malam ga yana da muhimmanci. Wasu she bayan malam ya tafi sha dame mu da kira, ai muna da tambaya za mu yi mu samu malam da sauransu. Malam yana studio, ku yi ƙoƙari ku kira, muna da tambaya 03223 95053 ko 0504 111 006. Okay. So malam, akwai wani pointin da za a nanata kamin next caller ya zo kai ko? Na'am.
Eh, shine wannan magana da nake yi ta ƙarshe game da tashin matacce.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Sunan ka da kake kira?
Dan fata da kai ne.
Wa ke magana an da daga na?
Kana magana da Haruna Hussein daga kan Takwa.
Na'am.
Takwa, Takwa, Takwa.
Western Region.
Takura ne.
Takoradi, bismillah.
Ina malam kyakkyawan fata da kai da fata yana cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya Allah saka maka da alheri.
Alhamdulillah. Jazakallah khairan. Muna godiya sosai. Muna godiya.
Okay. Wato ya kira wuri mai nisa, Western Region, Takoradi kenan.
Masha Allah.
Ya, Tarkwa, wato Western Region.
Eh, masha Allah, masha Allah.
Means mutane suna bibiya ƙwarai. Za a iya kira in akwai tambaya ko karin bayani. Malam a shirye yake ya ba da. Malam, she kana zance game da
Yawwa, ina magana game da wannan, ita ce ka'ida idan mutane suka fahimci wato babi na karama da kuma babi na menene al'aslu, to abin zai yi wa mutane sauƙin fahimta.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, Alpha Radio.
Sunanka da inda kake kira, malam?
Sunana Harun, ina kira daga Kumasi.
Kuma shi wani nguwa?
Kumasi daga Yafi Yafi.
Tek, bismillah malam.
To, muna da tambaya cikin abin da malam ya karanta.
Masha Allah.
Ci gaba, malam.
Malamin ya karanta littafin Nasiruddin Albani. Ya je ya kai maganar Imam Nawawi da ya ce, in mutum ya rantse zai yi salatin da ya fi ya karanta salatin Ibrahimiyya.
Amma da malam ya kai wurin sai ya tsaya. Da ya yi hankuri ya karanta fejin nan, abinda aka ce Nasiruddin Albani ya faɗi nan. Al-afdaliyatu zahiratu alal awwal yana nan rubuce cikin littafin da ke hannun shi. Na yi mamakin da ya sa wurin. Rashin da ku yi hankuri ya doki daga maganan Nawawi ya karanta ya kai ƙarshe, akwai maganan ko babu.
Wannan page na ko wani page kenan?
Ai kan wannan page.
To shikenan, kar ya sauka, kar ka sauka. Tsaya in karanta. Kana ji na?
Eh, wai na sauraron.
To, wa min samma, ka buɗe naka littafin ka biyo ni, in na tsallake kaga sai kai wa mutane jawabi. Sheikh Nasiruddin Albani ya ce wa min samma sawwaba an-Nawawi fi ar-Rawda annahu law halafa la yusalliyanna alayhi sallallahu alaihi wasallam afdala salah lam yabirra illa bi tilka al-kayfiyya. Sai ya ce wa wajjahahu subuki bi annahu man ata biha faqad salla ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi yaqin, wa kullu man jaa bi lafdhin ghayriha fa huwa min itiyanihi bis salati al-matlubati fi shakkin. Yace li'annahum qalu kayfa nusalli alayka, qala qulu faj'ala as-salata minhum hiya qawluhum kaza, intaha. Sai ya ce zakarahu al-Haytami fi ad-Durr al-Mamdud, thumma zakara أن المقصود يحصل بكل من هذه الكيفيات التي جاءت في الأحاديث الصحيحة. Sai mala ya ce alfa'idatul khamisa. Ina ita wannan maganar da kake magana?
Ka je gaba, wa kasa kabahu jama'atun.
In je gaba, alfa'idatu sadisa kenan. Kai kana da littafin ne a hannunka?
Gashi a hannuna, gashi a hannuna.
To buɗe littafin, tsaya mana, tsaya, buɗe, tsaya, tsaya in gaya maka.
Saurara, saurara.
Eh.
Bari nuna maka inda zaka tashi sai a sami maganar da sauƙi.
Na'am.
Ya haƙuri.
To mu je, gaya min inda zan tashi.
To, wasawabu.
Eh.
Ka lura ko?
Ina jin ka.
Inda Imamun Nawawi ya yi magana cewa
Was-sawabu alladhi yanbaghi al-jazmu bihi.
Aha, an yukala Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim.
Yawwa, to na ga inda kake faɗa, barin karanto.
To sai yanzu aka ce wa Kabahu jama'atun min al-mutaakhirin, je daga nan.
Biyo ni. Yawwa, to bari biyo ni. Was-sawabu alladhi yanbaghi al-jazmu bihi an yuqala Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, al-hadith.
Na'am.
Sai ya ce wa qad ta'aqqabahu jama'atun min al-muta'akhirina bi annahu laysa fil kayfiyatayn al-madhkuratayn ma yadullu ala thubut al-afdaliyyati fihima min haythu an-naqli.
To.
Na'am.
Wa amma min haythu al-ma'na fal afdaliyatu zahiratun fil awwal.
Yawwa, malam, ka zo wurin.
Ina zuwa.
Sai a fassara, a fassara.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Tambaya kuma ka zo inda nake, bari magana.
A'a, tsaya, tsaya, tsaya kafin ka yi magana.
Kai wannan baka zo wannan wurin.
Kafin ka yi magana ɗan saurare ni.
Kai ake masa.
Ahmad, ai zan tabbatar da ƙarya aka yi masa ɗin, tsaya mana ka ji.
A yi haƙuri.
Malam, ai ka yi tambaya, bar
In ka yi tambaya ai sai ka saurara.
Awa guda muna sauraron ka.
Yanzu shine ni ma nace ka saurare ni in fito maka, tunda kaga har na nemo inda kake nema.
Okay, malam, bar ya sauka, shi ya sauka kan layi.
To shikenan, to yi bismillah, muna jin.
Malam ya ce ya ji, sauka da tambayanka.
Kai haƙuri, inda matsalan take yanzu.
Na'am.
Yi haƙuri malam. Yi haƙuri.
Ci gaba malam.
Inda matsalan take yanzu, yayin da ka karanta maganar Imamun Nawawi, sai ka tsaya daga wurin, sai ka ce karya aka yi wa Albani, amma maganar Albani da ka je gaba, ya ce babu dalili a hadisi da ya ce wani salati ta fi wani. Amma min haisul ma'ana.
Yanzu abin da nake so da kai.
Lura da maganar ma'ana, wa amma min haisul ma'ana.
Kana ji na?
Amma in ka lura da ma'anan da hadisin ta kusa, fal afdaliyatu zadiyatun fil awwal. Kana ganin cikin
To dan tsaya, tsaya ka ji.
Tsaya, tsaya, tunda da littafin a hannunka, dan saurare ni, saurare ni, tunda kaga na karanto inda kake nema. Albani yana gama wannan magana, tsaya mana ka ji. Kai, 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 kai.
Saboda irin wannan hali naka ka saba.
Okay.
Kana yi ba a magana. Amma wannan kawai na kira ne kawai domin in nuna wa mutane abin nan ka tsaya hanya.
To ni yanzu bana so a sauke ka.
To ai kai ba bari ya yi maka bayani.
Yanzu ba ma so a sauke ka, ni bana so a sauke ka. Ina so ka kwantar da hankalinka, mu yi abin cikin ruwan sanyi. In ka tada hankalinka, mutane za su gane baka so in yi bayani.
Ina saurare ka, na kwantar da hankali na.
Yawwa, to yanda muke so, kaga yanda na ɗauko maka na karanta maka inda kake so a karanta ɗin nan, fal afdaliyatu zahiratun fil awwal. Sai Ibnu Taymiyyah, sai Albani ya ce wal mas'alatu mashhuratun fi kutubil fiqh. Haka ne?
Haka ne.
Sai ya ce wal gharadu minha anna kulla man zakara hadhihi al mas'alata min al fuqaha qatibatan lam yaqa fi kalami ahadin minhum sayyiduna. Haka ne?
Na'am.
Sai ya ce walau kanat hadhihi ziyadatu mandubatan ma khafiyat alaihim kullihim hatta aghfaluha. Sai ya ce wal khairu kulluhu fi ittiba, bari mana. Sai ya ce wal khairu kulluhu fil ittiba. Sai ya ce wallahu a'lam. Sai wannan maganar ba ta Albani bace. Sai ya ce qultu. Wannan abin duka da Albani ya kawo ba maganarsa bace. In ka duba zaka ga inverted commas. Ka san alama ta, kaga inverted commas?
Daga nan kai ma da ka taka saula.
A'a, tsaya da Allah, tsaya da Allah, kuma ai ba shirme muke yi ba. Tsaya in gama mana, tsaya in gama.
Wannan magana ba na Albani ba ne.
Tsaya in gama mana, tsaya in gama mana.
Albani shi ya ce wal afdaliyatu zahiratun fil awwal.
Ba maganar Albani bace, ba maganar Albani bace. Tsaya in nuna ma.
Magana wane ne?
Tsaya in nuna maka mana. Zaka iya yin shiru ko ba zaka iya ba?
To na yi shiru.
Yawwa. Da Albani ya ce wallahu a'lam, da Albani ya ce wallahu a'lam, sai ya sauka ya ce qultu. To duk ɗaliban ilimi sun sani in mai rubutu ya nakalto maganar wani yana so ya tsokaci, in ya gama sai ya ce qultu, to ni ga tawa maganar. To sai suka tafi can cikin maganar da Albani yake nakaltowa ta wani, abin da kake maimaitawa wal afdaliyatu zahiratun, duk wannan ba maganar Albani bace. Da Albani ya gama sai, tsaya mana ka saurare, da Albani ya gama sai ya ce wallahu alam, abin da wancan ya faɗa ya ce wallahu, sai ya ce qultu, ni kuma ga abin da nake cewa wa ma zahaba ilaihi al-hafiz ibn Hajar min adami mashru'iyyati taswidihi sallallahu alaihi wa sallama fi salati alaihi ittiba'an li amri lil amri al-karimi huwa alladhi alaihi al-hanafiyya wa huwa alladhi yanbaghi tamassuku bihi li'anna ad-dalila sadiqu ala hubbi sallallahu alaihi wa sallama. Tsaya mana.
Malam.
Ya kake katse ni?
Kaga ba za mu wuce 10 kan wanga program Sai ka sauka, sabo kuma ya zo.
Ya kake katse ni? Bari mu ƙarasa. Sai wani ya zo.
Eh, ba mu ya.
Ni na so a ce da yana da nutsuwa da mu yi abin da shi cikin nutsuwa. Ai ban gama ba. Ai ban gama ba, kana katse ni, ban gama ba. Kuna ji na jama'a? Wannan da Albani ya bari, ku rabu da shi, ku rabu da shi ya ci gaba. Kar ka sauke shi, amma malam bashi.
Eh, saboda wani kuma sabo ya shigo.
Eh, a'a, duk da haka ka bar shi, za a gani yana yin tarbiyyar su ne ta ɓangaren su. Amma da yana da tarbiyya da zai tsaya ya ji abin da muke faɗa na ilimi. Da yana da tarbiyya da zai saurara. Abin da ya ce, Albani ya ce ala hubbihi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sai ya ce walidhalika qala al-imam an-Nawawi fi ar-rawda wa akmalu salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammadin ila akhirih. Sai ya ce wifqan naw' al-thalith al-mutaqaddim falam yadhkur fihi siyada. Nan Albani duka yana magana ne akan sa lafazin sayyidina a cikin salati, ba yana magana akan wani salati ne yafi wani ba, amma yana nakaltowa daga waninsa cikin malamai, su kuma wannan zancen ya shiga, shi kuma ba akan sa yake son ya tsokaci ba. Sai ya gaban sai ya ce alfa'idatur rabi'a wa alam anna an-naw' al-awwal min siyagi salati alaihi wa kadhalika an-naw' ar-rabi huwa ma allamahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashabahu lamma sa'aluhu. Wannan shine abin da manzo Allah ya koya wa sahabbansa an kaifi lokacin da suka tambaye shi game da ya ake salati. Sai ya ce wa qad istudilla bidhalika ala annaha afdalul kayfiyati fi salati alaihi. Sai Albani ya ce da wannan aka kafa hujja cewa salatul Ibrahimiyya shine salati mafifici da ake yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi kuma wancan, shi wancan malami naku da ya zo Da ya zo sai ya tsaya iya nan, iya inda wannan mutumin yake so a tsaya. Sai ya ƙi karanta. Malam, sauke shi, an gama da shi. An gama da shi, mutane sun gane.
Ya kamata mu samu
Mutane sun gane.
Mutumin da ke
Wato shi wancan malamin nasu da ya zo.
Kana da bukatan kai da malam ku yi mukabala yadda na ganin gashe mu yi shiri ka zo studio.
Au, ya zo studio kawai gaba ɗaya ko?
Kan phone ya yi wuya, shi yasa malam kana gari har yaushe?
A'a, ni ina nan fa har sai an kawo na Bauchin can.
Shikenan.
Eh, in ba yan Tijjaniya sun tabbatar min cewa ba zai zo ba.
Yasa malam Su samu dama su ma su shigo. Kai naka nan mu ajiye mun bidi rana ka zo studio.
Yanzu
Na'am.
Abin da nake cewa, ku rabu da shi. Abin da nake cewa, ku katse. Abin da nake cewa shine
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kafin a daga wani, ko an daga wani ne?
Eh, sunanka da inda kake kira, malam?
Sunana Abdulhamid Ahmed, a magana a Taku.
To, bismillah.
Magana na ne, Baffa Hotoro, ka zo kana ka tambaye mu ya sunna, ka sauka rediyo yan sunna, ba rediyo wanga rediyo.
Okay. Wani ne, wani rediyo ne na sunna, wani kuma ne ba na sunna ba?
Ai
Ya kake saulara? Kai dan sunna, wanga ba na sunna, ya kake saulara har ka kira ma?
Ai duk wanda ya ba da dama mu Alpha Radio, gaskiya ni kamar yadda na faɗa.
Malam, Ka ci time sosai, mun roke ka ka bari wasu kuma su samu dama
ji? A bar wasu su daga, a bar wasu a daga kiran wasu.
Ha, bayan kare program, malam wo yana nan, ko ba kan rediyo ma ba za ka yi ka kalubalance shi. In wani masallaci ne ko wani wuri a taro a yi wannan debate na harkar rediyo da time muke yi.
Abu ne mai muhimmanci sosai.
Ba za mu wuce a wanga program.
To Allah ya saka da alkhairi. Abin da nake so in dan ƙara da Allah, ina son dama.
0322395053. Hello, salamu alaikum. Hello. Sunanka da inda kake kira, malam?
Sunana Ibrahim, ina kira daga Yeji.
Daga na?
Daga Yeji.
Yeji. Okay, bismillah.
Muna sauraron malam. Mun fahimci karatu sosai. Wannan da ya shigo nan gaskiya na son ya kawo confusion ne, sai sa maganar da malam ya yi mun fahimta sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Amin, amin.
Allah mai da malam gida.
Amin, amin.
Wato Yeji Bono East Region kenan, yana nisa da nan ga ƙwarai.
Eh, masha
Sai ka gaida yan Yeji duka baki ɗaya. 0322395053 ko 0504 111 006 za ka yi ka shigo da tambayanka ko karin bayani ne. The next 7 minutes mun bar malam ya yi muna addu'a, ya so mu sallami malam. In akwai dama wanda ya yi shirin mukabala, in an tuntubi malam an ya zo a studio a ci gaba da karatu, she a shigo a ci gaba da karatu. Salamu alaikum. Sunanka da inda kake kira?
Assalamu alaikum.
Sunanka da inda kake kira, malam?
Assalamu alaikum.
Muna sauraron ka, suna da inda kake kira?
A yi hankuri, sunana Anas, ina magana daga Mushisungu.
Malam Anas, bismillah.
A muna yi malam fatan alheri.
Masha Allah.
Mai tambaya na shi ne, a yaushe malam zai zo Darul Hadis ne, ko shi da su za su da wani alƙawarin zuwa Darul Hadis?
Amin.
Tambayan ka duka kenan, karatun da yayi baka da wani tambaya kai?
To, karatun da ya duka ya shiga, ni na riga na gamsu. Ka kuma muna bibiyan malam har tun ya zo nan ko ina muna bibiyan shi.
Masha Allah, masha Allah.
Yayi kyau. To, mun gode.
Eh, insha Allah, insha Allah za ku ji sanarwa daga Darul Hadith, za a faɗi ranar insha Allah da za mu.
Hello, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Sai ka dan rage rediyon ka nan, muna samun feedback.
To na ma kusa da rediyo.
Suna da inda kake kira, malam?
Eh, to a ce da Sheikh ina gaisuwa, ɗan Yarima ne.
Daga na?
Daga wato Zango.
To bismillah.
Sheikh, ina gaisuwa.
Masha Allah, masha Allah, muna amsawa, muna amsawa, muna amsa Muna amsa ɗan Yarima, muna amsawa sosai.
Ɗan Yarima sarkin Zango ne. Kuna lafiya, Sheikh?
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ƙarfafa ku, Allah ya taimaka.
Eh, na gane.
Wanda ake neman sa, ai shi ba zai iya yi wannan debate din ba. Sai dai kawai a ta sanya karatun haka muna ɗauka,
Saboda shi ya ce ku kafan ku ba ta da ƙarfi. Amma yana neman Malam Anas. Malam Anas ne kafan ta take da ƙarfi ko ne ya? Yasa Sheikh, wannan dai ba zai zo ba. Wallahi ko duniyar nan za a bashi ba zai zo ba. Yasa sai dai kawai sai Allah ƙarfafa a ta karatu da muna saurara har dai lokacin da kuma Allah.
To, alhamdulillah, mutane duk sun gane.
To, mu doki sabo. Salamu alaikum.
Jazakallah khairan.
Salamu alaikum. Wa muke kan layi? Saya da kyau Albani, layin kan nan bai yi clear ba. Bismillah.
To, kan godiya da irin wannan bayani da malam yayi. Amma gaskiya wanda ya kira shi da malam ki ba ka wannan. Ba so a mai magana. Ko kana tambayar mutum magana, ko kana son kare shi, kana kwantar da hankalinka ne. Amma ba ta su ne ma ko kana wa mutane kuwa kuwa ba. Gaskiya ne mun ji daɗi su.
Malam, da ka ci gaba da in kana da tambayan ka kare saboda maganan kan ga ya sake shigowa. Kana da tambaya ko karin bayani?
Malam, Allah ya saka.
Amin, amin, amin.
Masha Allah, amin, amin.
Oh, mun gode.
Amin, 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 amin.
Amin, amin.
Mutanen Kumasi.
0322395053. Hello, salamu alaikum. Hello. Wa muke tare da shi?
Kuna tare da Musa Ali daga Ayita Zongo.
Ya kamar muryanka nan ka taba abin, ba kai ne ka kira kake jan debate da malam ba ne ko?
A'a, ba ni ba ne, ku yi haƙuri.
To bismillah, tambayanka ko karin bayani.
Wallahi ni godiya nake ma malam da ƙoƙarin da ya zo ya yi. Allah ya taimaka, Allah ya ba da lada.
Masha Allah, amin.
Ba tambaya ko?
Amin, amin, Allah ya amsa.
Sannan da yi ƙoƙari a kawo ma malam Abdul Fatihi, a zo a ma da calling shi, a yi ƙoƙari a ko da an sami shi ta hanyar waya ko social media, da an iya haɗa su da wurin nan su yi maganan da suke son su yi ko su yi hiran da
Mukabala ko?
Kuma shi zai yi wuya, don ya fi ya zo ya wuce.
To ya yi kyau. Mun gode.
Ina gode ma malam sosai, ya zo ya wayar da mu.
Kai da mutanen Yati Yati duka. Hello, salamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa muke tare da shi?
Lafiya. Da na sake dawowa ne.
Daga na?
Da ina koyi wa malam. Wai wanda ya karanta Salatul Fati ɗaya daidai take da wanda ya sauke Qur'ani sau 6,000.
In ji wa?
Saka ce wai da haka yake cikin littafin, ai malam zai karanta mana.
To, to, to.
Yana cikin littafin. Kenan wa an ce ta'dilu ne afdal ko tafdulu ba. To kenan in dai wannan kalmar ne, kenan wanda ya karanta Salatul Fati ɗaya, wanda ya sauke Qur'ani 6,000, kenan wanda bai iya sauke Qur'ani 6,000 ba, kenan Salatul Fati ta fi shi kenan.
Eh.
Ko malam na fahimta ta?
Na fahimce ka. Ai dama wannan lafazin ta'dilu din ai daidai yake da tafdulu. Ai lafazin ɗaya ne. Yanzu misali in ce maka abin da yake aljihuna, kuɗin da yake aljihuna yana daidai da kuɗin da yake aljihunka sau 10. To kaga ina nufin kenan kuɗin da yake aljihuna ya fi naka.
Haka ne.
Da haka duk wanda ya ce, idan na ce maka abin da nake da shi ya'dilu ma indaka ashara marrat. Abin da nake da shi yana daidai da abin da yake hannunka sau 10 times 10. To kaga wannan na nuna nawa ya fi naka kenan.
Haka ne.
Yawwa, to da haka ba a ma buƙatar sai an nemo lafazin afdalu ɗin. Amma tunda suka ce a kawo musu lafazin afdalu, to shine muka nuna musu har gurbi uku, da shafi na 59, da shafi na 62, da shafi na 73, duka cikin Jawahirul Ma'ani a wannan bugu na Darul Fikr. Duka.
Wannan na nuna cewa shi baya karanta ma littafin, bai san littafin.
Ai na faɗa, na ce gaskiya wannan yaron shi bai san fa littattafan nasu ba. Bai san littattafan ba gaskiya. Saboda gaskiya duk wanda ya san littafin mu za mu gane ya san littafin.
Na'am, malam.
Maganar ma a fili take.
Kenan wanda ma zai karanta Qur'ani so 6,000 ba na nuna cewa Salatul Fatih ta fi shi kenan. Ko ta fi karatun Qur'ani ba.
Shine abin da hakan yake nufi ƙwarai.
To, malam, mun gode maka ƙwarai. Malam, lokacin da an ka ba mu ya riga ya kai. Muna son zance na ƙarshe.
To, abu na ƙarshe.
Alpha Radio addu'a. Da ma da dama ko rashin fahimta ne ko jahilci ne, ana ringa tunguma wanga gida har da siwo mu, saboda yana ba da dama. Ma 1 hour malam ya buƙaci gashi 1 hour 30 minutes.
Masha Allah, masha Allah.
Shugaba ya ce wanga zama yana da muhimmanci.
To Gaskiya na farko ine muku godiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nas. Duk wanda baya gode wa mutane to ba zai gode wa Allah ba. To mune muku godiya wannan hidima da kuka yi da wannan ƙoƙari da kuka yi na sada mu da al'umma, muka isar musu da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Abin da zan faɗa kawai a nan shine, tunda ana ɗauka bidiyo, ina so in haska wannan littafin, shine kawai abin da ya rage min. Idan kuka ga can inda na ɗan sa alamar biro a saman wannan shafi na 52, shine inda shi wancan yaro da ake kira ɗan kuka, shine inda ya karanta. Allahumma salli ala Muhammadin kama kullama zakarahu dhakirun wa saha an dhikri al-ghafilun wa qala an-Nawawi was-sawab. Nan ya karanta, ya karanta, ya karanta, ya taho har ya tsaya nan. Ya tsaya nan zuwa wajen wallahu a'lam. Inda Albani zai yi tasa maganar ya ce qultu wa ma dhahaba ilayhi al-Hafiz Ibn Hajar min adam mashru'iyyati taswidihi ɗin nan har zuwa nan al-fa'idatu rabi'a, wacce nan ya ce wastudilla bidhalika ala anna afdalul kayfiyati fi salati alayhi sallallahu alaihi wasallama, duka sai ya ƙi karantawa, sai ya ja can sama yayi burki, ya kife littafin, yayi kuma manya-manyan zage-zage ga mai littafin. Ina fata muna fahimta. Ya samo ashar masu nauyi ya zazzage shi bayan bai karanta ga shafin fa, a shafi ɗaya fa kawai ƙasa zai gangaro ya ji menene ra'ayin shi Albani akan akwai wani salati da ya fi kowane salati ko babu. Yana yin ƙasa ya ce ni ina da aƙidar abin da Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari cewa tunda manzo Allah ya karantar da su salatul Ibrahimiyya, to shine salati mafi matsayi, mafi daraja, babu kamar sa. To wannan shine abin da nake so faɗa. Jazakumullahu khairan. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.